Saboda ana ɗauka ciwukan mu nana ana kai musu can ana neman magani. To still sai sun yi making reference ga don saboda haka nan ne e-medicine ya shigo. Dole dole sai an haɗa da ta wannan. Yanzu consultant a India za a kawo mai wani yana da ciwon huhu nan daga Sokoto an ka ɗaukai ko daga Kano ko daga Abuja. To sai consultant ɗin ya abubuwan da ke kawo ciwon huhu can a gare su daban suke da nana.
Jama'a barka da wannan lokacin. Zainab Muhammad Daniya daga nan Amhar TV ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma. Shiri ne da ke taɓo ɓangarori da dama da ya shafi al'umma. Haka ma a yau muna tare da Siraju Dalhatu Sifawa, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto, kuma mamba a ƙungiyar editocin Najeriya wato NGE, kuma Santurakin Sifawa.
Malam Nuhu, abinda ake magana yanar gizo wata fasaha ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare ma wannan zamanin, ta kasance ta zo ta shiga ta yi da baibiya ga dukkanin rayukan jama'a, ta yi da baibiya ga kowane irin aiki, ta yi da baibiya ga fannin ilimi, ta yi da baibiya ga fannin kiwon lafiya, ta yi da baibiya ga fannin fasaha da ƙere-ƙere, ta yi da baibiya ga fannin harshe, ta yi da baibiya ga fannin kowane irin ilimi da kowane irin aiki da ka gani da ya shafi rayuwa ta ɗan adam a cikin wannan duniyar. Al'amari na na'ura mai ƙwaƙwalwa ko fasahar sadarwa ta zamani ta shiga ta ratsa shi, kuma a halin da ake ciki yanzu bai yiwuwa, baya daɗi, baya ingantuwa, baya kyautuwa ba tare da wannan amfani da wannan fasaha ba da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddaro da yiwuwarta da wanzuwarta a cikin wannan zamani da wannan al'umma tamu. Allah ya ƙaddare mu da samun wannan dama, domin dama ce ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa jama'ar wannan zamani. Da duk sadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku dama, ya kawo muku wani abu da zai amfane ku, sai ku dubi hanyoyin da za ku amfani da shi, da za ku gina iliminku, da za ku gina fasaha ku, da za ku gina hikimominku, da za ku gina alaƙoƙinku, da za ku gina hanyoyin kariya, ba da kariya ga al'ummarku, ga al'adarku, ga komi da ya shafi rayuwarku, sai ku yi amfani da wannan dama. To ita ce ake ce ma amfani da dama ta hanyar da ya kamata. Wannan lamari na na'urar sadarwa ta fasahar zamani na'ura ce ake amfani da ta mai ƙwaƙwalwa ta janyo nesa kusa, ta ɗauki kusa ta kai shi nesa, ta shiga inda baka tunani, ta tsinto ilimi ta kawo shi, ta ɗauko fasaha ta nesa ta kawo muku cikin gida. Ya danganci kawai ku kuma irin damar da kuka ɗauka kuka yi amfani da ita ta dibin cewa shin wannan fasaha ko wannan ilimin ya aka yi aka same shi, yanzu mu ya za mu yi mu yi amfani da shi a namu fanni domin ya taimaki al'ummanmu. Wannan shine a taƙaice abin da ake ce ma na'ura ta sadarwa ta zamani, wanda yake haka za ka ga abin yadda za ka gan shi kamar sihiri, za ka gan shi kamar wani aiki na aljannu, za ka yi tunanin kai abin gama ba a taɓa tunanin zai yiwu ba, amma ya yiwu. To wannan ba komai ba ne illa ikon Allah Maɗaukakin Sarki ne. To shi ne ya yassare, shi ne ya kawo. Kuma wannan abin tun zamani na annabawa tarihi ya nuna cewa an yi bayanai cewa waɗannan abubuwa za su zo, sai dai ya danganci da mutane za su ƙara neman ilimi a kansu, kuma za su ƙara buɗe damammakinsu na yadda za su yi amfani da su. Domin duk abin da ka gani Allah ya kawo ga al'umma, to abun nan akwai amfani cikin shi, akwai hikimomi cikin shi, kuma mutane suna ya ɗauka ta su illata kansu, suna ya ɗauka ta su gina al'ummarsu, suna ya ɗauka ta su gina fasaharsu, suna ya ɗauka ta su gina iliminsu, su gina duk wani abu da kake gani. Kuma yanzu haka komi da ka sani na duniya, wannan al'amari na na'ura ta fasahar sadarwa ta zamani ta shigo ciki kuma ta dace shi, ta shiga cikin shi, baya ciruwa cikinta.
Malam Sirajo Dalhatu Sifawa, menene bambanci tsakanin yaɗa labarai da kuma ajiye labarai?
To wannan kana magana a fanni na biyu, magana information dissemination da kuma information management, ko in ce information management. A shine ake ce ma a fasaha yaɗa labarai, da kuma wannan yana magana na database, ajiye bayanai, a sarrafa su, a ajiye su inda ya kamata, a yi amfani da su, kuma a ciyar da bayanai gaba. Domin bayanai yau an samu kaza an aji, gobe an samu kaza an ɗora su bayanai, ajiye information management.
Cikin harka ta na'ura ta sadarwa da harkar fasahar sadarwa ta zamani, yana amfani da cewa shin abin nan da duk bayanin da aka aje zai kasance mai amfani a gobe. Sannan kuma ana ɗauko abin da aka aje a yi comparing bayanin jiya da bayanin yau, ka gane ko? Kuma ana linking na bayanin jiya da bayanin yau, an samu karuwa. Sannan a cikin bayanai da ake ajiyewa, kaga ana iya misali, ƙaramin misali zai maka information management: ɗalibai nawa ke ga wannan makaranta? Ɗalibai 100. Ɗaliban nan ɗan wace local government ne, ɗan wace jiha ce, meye shekarunsu, meye kwasa-kwasan da suke yi, ka gane ko? Wace shekara waɗannan suke, su waye ke bi masu, ka gane ko? Ya zamana komi a zamana a zan akwai information security. Duk abin da ka nema ga makaranta ko ga hukuma ko kuma ga wani aiki da ake yi na bunƙasa al'umma ko na gina al'umma ko na baya al'umma tsaro ko kuma na inganta harshe ko kuma duk abin da ka san ana research kan shi, a nemi ilimi a kan shi, to yana buƙatar information management. Duk ilimin da aka sassaƙo, aka samo, aka nemo a yau, yana buƙata a aje shi, a yi mai gina mai kyau, a aje shi, kuma a buɗe cewa ilimi idan an aje shi an dunkule shi, ba wai bari ne ake yi dunkule ba, a kullum daɗa aza wani ilimi ake yi bisa, ana duba wannan ilimin da an ka samu da wannan bayanan da aka samu, ana bi ana ɗauko bincike, ana sanyawa cikin waɗannan tsohon bayanai, ana buɗe wasu bincike da masana suka yi a ce to shine za ka ga nan ne research ya shigo ga harka ta information management. Dole dole abinda Malam Nuhu Dambuwa ya yi bincike ya gano akan harkar watsa labarai, to gashi nan aji. Amma shi kuma in wani marubuci masani ko kuma wani ma'aikacin watsa labarai zo, zai ce to ai cikin aikin nan da Nuhu Dambuwa ya yi, mun ji ya tsaya ga kaza, mun ji ya tsaya ga batun illolin harshe ko yadda harshe ke canye mai shi. To yanzu mu kuma za mu yi bincike akan abin da an na gaba gare ko kuma mu gano wani ilimi cikin wannan binciken da yi. To shi ake ce ma proper information management. Sannan shi information management kullum yana buƙata a beefing up ilimin, a gina ilimi. Ilimi abin da ke buƙata a aje shi, a gina shi, a ci gaba da tahiyar da shi hawa hawa hawa. Wane ya zo ya bincike kan kaza, ga binciken da wane ya fara yi, to an samu mutum 10 sun yi bincike, an ƙara nemo wasu abubuwa da ba a san da su ba, an daɗa, amma wani ne muhari na kan wannan binciken. Shi ake cewa proper information management. A dawo an ka ce information dissemination. Information dissemination shine ake ce ma watsa labarai. Yaya ake yi a samu watsa labarai? Ina ake zuwa a samu labarai? Waɗanne irin labarai ne ake zubawa a zuba ma al'umma su saurara? Yaya al'umma ke amfani da ya amfana, ya al'umma za su amfana da labaran da ake basu? Gawa gawa ake zuwa a samu labarai? Ina ake samu labarai? Shi in an samu labarai haka ɗaya ake sakin su? Sai an je an diba wannan sashe, an diba wannan sashe, an tabbatar da sahihanci na labari, sannan a tace shi, a inganta shi, a aza shi ga kalmomi masu kyau waɗanda al'umma za su fahimta, za su tabbatar da cewa wannan bayani mai inganci ne. Kuma duk inda aka je, ina kuka ji? Mun ji shi ga gidan rediyo kaza. Ina kuka gani? Mun gani ga jarida kaza. Ina kuka karanta? Mun karanta ga site na labaru kaza. Muhimmi muhimmi, wane ne editan labarin nan? Wa ya rubuta labarin? Sai a ce wane, sai a ce wo ai an san su, wannan suna ba da sahihin labarai. To shi ake ce ma information dissemination. Information management shine kuma aji database da kuma inganta bayanai na yau, a inganta su, su ɗaga su hi na gobe, na gobe a bincika a ce an samu karuwa. Idan ana samun karuwa ga bayanai da ake ajiyewa yau da gobe, to shine proper information management. Sannan kuma a tabbatar da cewa ba a yanke kaza ba cikin bayanin da akwai aji, ba a guntule bayani kaza ba cikin bayani kaza, ya zan an yi tampering da shi. Shi yasa yanzu haka idan ka je jami'o'i irin su Ahmadu Bello University da irin su Bayero University Kano da irin su University of Abuja da su irin su University of Jos, hannan ma Sokoto, akwai jami'o'i yanzu masu zaman kansu waɗanda yanzu ke information management da library information science. Duka ne da za a yi a tattara bayanai, a ingantar da bayanai, a ba masu bincike bayanai su sarrafa su, su ƙara daɗa wani abu bisa gare su. Amma wannan bayani na farko yana nan, amma kullum ana yi, ana gyarawa, ana remodeling, ana polishing, ana inganta. To ta hanyar aje bayanan da ake ajewa nan ne za a zo wata rana a karanta, sai a samu Ilimi ingantacce, mai sahihin ilimi, kuma ilimi mai madogara, wanda kuma a an diba database za a ga cewa an samu wannan ilimin ga wani, wani shi ya bincike kan kaza, an samu wannan data ta 'yan makaranta shekara kaza, yanzu shekara ga kaza suke. Wanda ana son a wani bincike, a to ya aka fara wannan department? Ai an fara da mutum 10 shekara 10 da na wuce, shekara 9 da na wuce, an zo an samu mutum 100. Shekara kaza ana ta samun karuwa, ana ta samu. To yaya performance ɗinsu yake? Sai a je ga database, ai ɗaliban da aka fara ɗauka na baya baya ma sun yi su ƙoƙari, yanzu ma kaza kaza, ka gane? To sai zamana shine proper information management. Information management ne kake magana da information dissemination, kuma duka waɗannan abubuwa masu amfani ne da alfanu ga al'umma. Al'umma duk inda take, idan tana da ƙarancin bayanai ko kuma tana da ƙarancin labarai, to ina gaya maka al'umman nan takaitaccen ilimi ke gare ta. Me yasa wannan amfani da yanar gizo ya kawo yanzu matsayin da fasahar ta yanar gizo ko ilimin sadarwa ta mamaye kamar komi da nace ma da ya shahi rayuwa ta ɗan adam da abin? Idan ka je asibiti yanzu, za ka cimma likita yana zaune a asibitin UDUTH zaune, amma kuma an laƙa na'urar gizo. Mai likitan UDUTH yana aunawa, yana yama likita na nan tambayoyi, yana yama mara lafiya tambayoyi na nan, amma likitan da Egypt yana zaune yana saurare, shi ma yana taking note, yana samun ilimi akan tropical medicine. Rashin lahiyoyin da ke gare mu nan suna ƙara mu likitotan da a wasu wurare, domin likitotan Egypt da likitocin India da likitocin America suna buƙatar su san irin ciwukan da ke wanzuwa nan, saboda ana ɗauka ciwukan mu nan ana kai musu can ana neman magani. To still sai sun yi making reference ga don saboda haka nan ne e-medicine ya shigo. Dole dole sai an haɗa da ta wannan. Yanzu consultant a India za a kawo mai wani yana da ciwon huhu nan daga Sokoto an ka ɗaukai ko daga Kano ko daga Abuja. To sai consultant ɗin ya abubuwan da ke kawo ciwon huhu can a gare su daban suke da nana. To dole sai sun nemo consultant nan, sun tuntuɓe, sun ce mafi yawa menene? Sai a ce wani shan sigari, wani shan taba gari, wani shan maganin gargajiya, wani kaza, ka gane? Sai su gano. Kaga nan ne su kuma za su iya ƙara haɗawa da nasu ilimi a haɗa. Saboda haka yanzu duk inda ka cimma ilimi, ko na asibiti ne, ko na ƙere-ƙere ne, ko na aikin jarida ne, ko na meye, yanzu a duniya ana buƙatar mara ilmummuka wuri ɗaya domin a ƙara ingantar da sahihanci na aiki kowane iri ne. Nan ne muhimmanci na fasaha ta fasahar sadarwa ta shigo a cikin wannan al'umma. A aikin gona, masu aikin ana ɗauko technology na China, ana ɗauko technology na North Korea, ana ɗauko technology na South Korea, ana ɗauko technology na Niger, ana ɗauko technology na Libya, ana ɗauko technology na Algeria. Duka sai zamana a sarrafa a gani cewa ai an ɗauko wata masara daga Algeria an kawo ta nan Najeriya, amma kuma a yanar gizo aka gata. Sannan a yanar gizo za a yi requesting na irin ta a kawo shi Najeriya. A yanar gizo za a biɗe kamfani vendor wanda zai kawo ta Najeriya, a ji nawa zai kawo ta, a tura mashi kuɗin shi ta yanar gizo, ka gane ku? Sannan shi kuma ya nemi hanya ko airline da zai aiko. Sannan kuma a yi testing masarar nan, a ga ta na Najeriya, a ga tana yi, sannan kuma a shiga shuka ta har a rinka producing ɗinta in commercial quantity. Likewise a dukkan profession. A yanzu ɗan Najeriya zai zauna ya ga shadda an yi ta a China, ba sai ya je China ba ɗauko abu, zai tura ya ce shi kuma ga design ɗin da ya kaso amma da irin wanga quality. Sai ya ce nawa kuɗi, a ce kuɗi, su tura in dala. In sun tura in dala, a yi converting to kuɗin China, a ba 'yan China can. Su ce kwana nawa? Sati 2 za mu yi ma. Dozin nawa kake so ko bandur nawa? Bandur 10,000 nake so. To delivery za a kawo ma sunan da wata ɗaya, dibi kayanka. Su kuma can kamfani an ba su kuɗin su. Kaga duk harka ce ta fasaha ta sadarwa ta zamani. Ba tare da kaga mutum ba sai ka yi kasuwanci da shi, ba tare da kaga mutum ba sai ka samu ilimin shi. Yanzu kana likita nan zaune akan tebur, za a ce maka ga matsala rashin lafiya kaza. Kana zaune za ka shiga wani site na e-knowledge na harkar profession na medicine, za ka duba, ka dawa, ka ga matsala kaza, sai ka ga solution ya haɗari daga likitoci daban-daban an turo ma. Sai ka dibi wanda ya kamata ka diba, wanda an mafi kusa da irin wannan matsala da ke gabanka, sai kai kuma ka yi umarni da naka ilimi, ka ɗiba nan, ka ɗiba nan, sai a yi gwaji na ilimi a ga cewa kuma an samu magani.
So haka nan shine muhimmanci na wannan abubuwa da kuma muhimmanci na fasaha ta information dissemination da kuma information management.
Malam Sirajo Dalhatu Sifawa, wace hanya ko kuma waɗanne illoli ne ke ga ita wannan yanar gizo?
To, kamar yadda na gaya ma, idan Allah ya kawo al'amari akwai hanyoyin amfani da shi, sannan ana samun wasu mutane su kuma suna amfani da shi yadda kawai biyan buƙatar rayuwar su ke buƙata. Kaga da yawa yanzu za ga yaro da waya, abin da yake dibe-diben abubuwan banza da abubuwan masu kuɗin duniya, yadda suka yi kuɗi da mi da mi, ba wai ya nemi ilimi na wace fasaha ya kamata in ɗauka in yi mi, in yi mi, in yi mi ba. Sannan za ka zo ka tarar da cewa sau da yawa matasa suna amfani, ba ma matasa ba, har da mutanen da addattawa, kaga suna amfani da wannan kafa ɗin ta sadarwa ta na'urar zamani, suna amfani da ita, suna an maishe ta kafa ta neman mata, an maishe ta kafa ta duba wasu abubuwa waɗanda ba su da kyau na batsa, ko kuma na ƙulla ma mutane sheri, ko na yin yarfe, ko na yin jifa zuwa ga wasu, ko na habaici da sauransu. Alhali tana da educational advantages, tana da entrepreneurship advantages, tana da advantages na komi da komi da ka sani na inganta rayuwarka. To haka ne, to wannan abubuwan su ne illoli. Za ga yaro ko yarinya a shekara 16 amma ba ta da aiki illa binciken abokai irin masu halayya da ta kaso, ko kuma ta kama dana beautiful ladies, tana ganin mata masu kyau, tana ko kuma kaga wata yarinya karama da yar waya amma wai models taka nema, wai mata wai masu kyau masu modeling, ya aka modeling. Ki zama madadin ki nemi wani ilimi na addini, yaya aka salloli, yaya ake kaza na rayuwa, ya ake tsarki, ya ake wankan tsarki, yaya mace ta gari kake zama ta mace, duk akwai waɗannan bayanai. Yanzu ga na'urar sadarwa ta zamani babu bayanin da babu abin da ya shafi rayuwa, sai ɗan abin da babu shiga rayuwa. Saboda ilimi ya game daga bangon gabas na duniya har yamma, har kudu, har arewa. Yanzu ilimi shine bature ke cewa the world is now a global village. Duniya yanzu a tahin hannu take, ya danganci da kai amfani da ita. Yau kai Nuhu da abu broadcaster a Garkuwar Rediyo, kana iya yau kulla alaƙa da broadcastoci 30 a ƙasashe 30 na duniya. Ka neme su ga na'ura ta zamani, ka yi sacin gidajen rediyo, ka kulla abuta da su, su baka ilmummuka da baka da. Yau kai Nuhu in ka ga dama kana ɗauka ka kulla abuta da mutanen banza 50 kuma su zan su aza ka ga hanyoyi na banza. To shine sa ake cewa duk abin da ka gani ka yi amfani da shi bisa ga hanya sahihiya da za ta inganta iliminka, za ta inganta mutuncinka, za ta inganta rayuwarka, kuma za ta amfani al'ummar da kake ciki, ba ma al'ummar da kake ciki ba, waɗanda ma ke kusa gare ka ba dare ba rana, waɗanda ke mingilin da kai, waɗanda kake ɗaki guda da su, ko waɗanda kake gida guda da su, idan suna ganin wasu abubuwa na ƙaruwa na rayuwa gare ka ta hanyar amfani da kake yi da wannan na'ura ta sadarwa ta zamani.
Malam Sirajo Dalhatu Sifawa, kusan yanzu ga ya duniya ta koma global village. Shin idan har aka ɗauki fannin kasuwanci, ko akwai wasu manhajojin da za a iya cewa ana amfana da su ta ɓangaren ƙila a ce manhaja kaza tana biya ko kuma manhaja kaza tana biya?
Malam, bari in gaya maka, duk sana'a da ka kai, in dai sana'a ce ta kasuwanci yau a duniya, idan ka je akwai manhajoji, akwai kuma masu yin waɗannan sana'o'in. Duk da buga ɗaya kai ga Facebook ka ce da Allah kana neman waɗanda ke da ilimi akan sana'ar gawai, in Allah yadda za ka samu mutum 10,000 za su baka ilimi akan sana'ar gawai. Kaga abin da ma baka ɗauka wani abu ko?
Haka.
Eh?
Ya, haka.
To shine in yau aski za ka samu babas sun yi 10,000 da za su yi connecting da kai. Me kake nema? Ina neman kilifofi na zamani waɗanda ke riƙe caji, waɗanda ke kaza. Ina neman a tuno mini aski da ake yi na kaza da kaza da kaza kaza. In takalma kake sayarwa, da ka buga don Allah kana neman, ko isa a ɗaya ga Facebook kana talla, ina neman mutane da ke fasaha ƙera takalma. Yanzu za a yi ta turo maka messages, ana turo maka wurare na inda ake fasaha ƙera takalma. Kaga in ƙera kake yi, sai ka samu mutum ɗaya, biyu, uku zuwa 10 cikinsu, sai ka ɗauka ka ce mai da Allah sample na da aka sandal kake so, sai ya turo maka sample daban-daban. Ina kake samun kayan wa'annan aikin? Ai leda kaza ce muke siye ta kujeru ko ta kaza, ita ce muke kaza. Sai ka samu bayani. Al'amura Allah ya sauwaƙa mu wannan zamanin. Shine sa wannan zamanin duk wanda ka gani bai da ilimi rago ne.
Kwance yake samna ne, bai san ciwon kanshi ba. Ilimin komi yau kana nema ka same shi, kuma ka samu abokin gudanar da wannan ilimi domin ka ciyar da rayuwarka gaba da al'ummar da kake ciki da ita.
Malam Sa'adu Dalhatu Sifawa, mu ɗauki abin da ya shafi yanar gizo a wannan zamani. Kusan za ka ga matasanmu na arewacin Najeriya suna ta yaɗa ababen da bai ko kamata ba. Wace hanya za a bi domin a shawo kan matsalolin da ke faruwa a shafukan yanar gizo?
Ai Malam Nuhu, magana ɗaya ce, kamar da ka ji na ce ma. Idan za ka yi abokai, nemi like minds na irin ci gaban da ya kamata ka kawo ma rayuwarka. Duk abokin da kake nema duniya ya haraka yanar gizo ha, kamar kana iyo ne ko kana gudu cikin duniya. Misali, kaɗai falla da gudu ne, kowa kana iya gamuwa da shi, amma kuma daɗin shi duk kwanar da zaka bi ka gamu da mugu, ka gamu da na ƙwarai, ka gamu da mi, akwai su duk ciki. Sannan shi wanda ke amfani da fasaha ta yanar gizo ta ga hannun shi ya san duk kwanar da zai shiga ya cimma duk wanda ya kamata ya cimma. In na ƙwarai zaka cimma, ka san inda zaka cimma shi. In na banza, in walakantar da kanka, ka sani. In ba faɗi zaka koma ko kuma babban baɗi zaka koma, ka san hanyar da zaka bi cikinta. Duniya ce fa aga tahin hannunka, duk kwanar da ka ga damar shiga, kai ka ɗauki kanka, ka karkata kanka ka shige ta. Ba wani ke controlling ɗinka ba, kai a in control na abun nan da kake amfani da shi. Saboda haka akwai buƙatar mu matasa da masu tasowa da hadde musamman yara mata da maza matasa, don Allah su san irin amfani da suke da fasaha ta yanar gizo, su yi amfani da ita don bunƙasa iliminsu, su karanta littattafai, su inganta iliminsu, su jijjiga kwakwalwarsu, su samu kwakwalwarsu bincike, su san abubuwan da ya kamata su sani wanda za su gina rayuwarsu da shi. Saboda akwai abin da komi dama ne, komi dama ne. Shekara 20, 25, 30 da suka wuce akwai limited access na amfani da waɗannan abubuwa. Waya ma nan 2003, 2002 ta zo mana nan, ka gane ko? To waɗanga abubuwa su Facebook, su Twitter, su mi, su libraries ɗin da ka gani duk da ake iya bincike akan su, duk daga baya suka zo ta hanyar cewa su mutanen da a waccan a cikin duniya wa'yan sun ga Facebook ya zo, to ga hanyoyin amfani da shi, me za mu yi creating cikin shi, za mu creating kaza da kaza da kaza na mu samu kuɗi kuma mu bunƙasa ilimin jama'a. To haka kai kuma da annan Sakkwato zaune birnin Shehu, ka dibi abu sai ka diba ta yaya ni kuma zan ciyar da kaina cikin shi gaba, ta yaya zan amfani al'ummata, sai kai ta yaya zan yi kasuwanci da abin ga in samu taro sisi da zan inganta rayuwata. Sai kai gaga mutum yaro da ƙatayen waya ta miliyan 1 ko ta 800,000 ko bai san yadda aka a samu taro da ita ba. Iskanci kawai ɗaya aka da shashanci da harkar romantic life a cikin waya, har waya ta faɗi ta washe ya sai da gwangon banza. Amma akwai wanda yau in ka gaba ture da waya ta 60,000, ya kayan sati 2, sati 3, ya san yadda ya tunani ya samu kuɗinta, har ya hidda kuɗinta, har ya linka kuɗaɗenta, har ma ya sai wasu, ya ɗaga ya ƙara ba gaba, ya sai wata ma da za ta ƙara buɗa mashi hanyoyi. Rashin sanin ciwon kai ya yi yawa nan ga matasanmu, da musamman waɗanda ke da belief na kullum cewa gaban za aka kuɗi ko haka ɗai kaga wani da kaza na duniya, kai sai ka yi shi. Ana rayuwa ta kwaikwayo. Mutanenmu, matasanmu, a yi believing in rayuwa ta reality. Duk abin da 'yan hular ga ka siye da aga kaina, ka tabbatar da cewa zuhan ka ne, wahala ka ce, hikimar ka ce, fasahar ka ce, dubarunka ne, ƙoƙarin ka ne. In rigar da ka diba ta ga jikinka, kakka dibi ai ga wani na je ɗaya na samo ta ga banza. To wannan rayuwa tana cikin abubuwan da yanzu suka kashe zukatan matasanmu. Kuma idan ana samun wannan ja baya da ci baya, yanzu haka rayuwar karatu ta zo ta hwaɗi ga matasanmu. Libraries na nan, pages na littattafai suna ta bushewa. Yanzu ma in ma yanzu a ce law kake yi, akwai over 200 libraries na law da kaka iya bincika ka inganta iliminka. Kana iya zuwa yanzu kai da ka law a Danfodiyo University, kana iya shiga site na Alkahira University da ke Egypt, ka ɗobo wani ilimi a Faculty of Law ɗinsu, ka diba wani library nasu. Kana iya shiga university ta Oxford, ka je wani library nasu, ka yi rajista, ka yi subscribing, ka ɗan kashe 200 ko 500 ko naira 1000, ka yi login, ka shiga ciki, ka samu wani ilimi wanda kuma nan kai za a zo ana alfahari cewa ai wani ya san kaza. Abinda adda nesa Allah ya kawo shi kusa, abinda a kusa kuma kai nan kana iya ɗauka ce kuma ka watsa ma duniya. To shine muhimmanci na waɗannan abubuwa, Malam Nuhu. Kuma ya kamata matasanmu su ƙara buɗe zukatansu, su ci gaba da bincike Abin da aka ce ma research, saboda idan akwai research akwai development. Muddin ilimi ana bari ne cikin koko ba a buɗa shi, to lallai ci gaba zai yi wuya. Saboda haka ya kamata kowa da kowa ya san amfanin da yake da fasaha ta yada labarai ko yada bayanai ko ta ajiye bayanai ta yanar gizo ta zamani da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana.
Malam Sirajo Dalhatu Sifawa, daga ƙarshe wace hanya za a bi domin a shawo kan matsalolin da ke faruwa musamman a shafukan sadarwa na yanar gizo?
To matsaloli, hanyoyin da za a magance su, na ɗaya daga iyaye, daga makarantu, daga religious institutions, masallatai inda ake samu ana ganin matasa ana masu wa'azi, makarantu yanzu ana orienting matasa, ana guiding ɗinsu, ana nuna masu illoli na waɗannan ababen da suke yi a shafuka. Sannan kuma su kansu uwaye ya kasance suna yi tsaye. Ke ga yake da tangareriyar waya, ba ta da aiki iyaka ta loda data, ta shige zane ta kwanta tana ta abin ganta, ba ta wanke-wanke, ba ta share tsakar gida, ba ta wankin toilet. Iyaka ɗaya mama ke ƙara abinci ta ƙara ta jawo kwanon ta ci nan tana kwance, ta sa ƙafa ta ture plate, ta ci gaba da mulmula tana taɓe-taɓen wayarta. Duk kaga waɗanga abubuwa ne masu illa. Baki san inda ɗaya ke ka shiga ba da waya, baki san abin da ɗaya ke ka yi ga waya ba. Yake kila neme-nemen maza take, dundubo mata take yi, menene menene, duk abubuwan nan suna cikin abubuwa masu illa. Haka kuma yara maza su kansu, za a ga wani ragon banza ya mai da kai ne ke dahumi, ya dawo ƙarƙashin inuwa icce. In ka to da saya nan za ka cin mai, nan za ka cin mai da azahar, nan za ka cin mai da la'asar, ko ginci daga tabarma yana latsa waya yana taɓa, wai shi kuɗi aka cikin waya. Ko kuma hanyoyi yaka dibawa, yana diba masu kuɗin duniya, yana diba su Bill Gates, yana diba suwa su wane ne, su Dangote, suwa. Kai baka san yadda mutanen sun fara ba, wasu lebarori ne, baka san irin fasahohin da sun kai amfani da su ba, baka san irin makarantar da ya tafi ba, baka san irin mutanen da ya aiki ƙarƙashin su ba. Ka gane da duniya, kai shikenan kai wani kaka son. An ji ana son ka ce kai irin wani kaka son zama, amma zan yi ƙoƙari ni ma in iyakacin ƙoƙari na, kuma ka san cewa Allah ke basuwa. Amma Allah na baka ya taimaka maka har dai idan kana ƙoƙari, kana dagewa, kana abin da ya kamata bisa ga hanya da ya kamata.
Shirin Inuwar Al'umma kenan yake zo muku daga nan tashar Amhar TV. Zainab Muhammad Daniya ce ke gabatar muku da wannan shirin. A nan kuma nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.